To, assalamu alaikum yan uwana, yan arewa. Na ga wannan tsofon Ganduje, wai ya je yana campaign. Wai a sake a zaɓi Tinubu 2027 saboda shi yana jin daɗi, talaka kuma yana mutuwa. Dama shi ayan cajin nashi corruption charge, da shi da ɗansa da matarsa. Abun kunya ma, in ni ne ma da ba zan ƙara wata siyasa ba, zan ƙara ma zuwa gidan TV in ce wani abu, saboda dai ba shi da kunya ma tsofon. Kuma sarkin da ya zo ya cire, an sake gwamnan ya yadda ya cire sarkin haka aka dawo da sarkin Sunusi, kuma har yanzu yana kawo matsala a Kano har yanzu. Allah ne ma ya taimake mu da wani abun ya je wani waje, amma su tsaya haka. Sunusi dai shine sarki, mun musa wannan. Kuma Ganduje, ba za ka taba ka samu wanda za mu zaɓa ba. Kai waye? Ka isa ka samu mutum nawa ka taimaka tun da ka zo ka ce wannan ni na taimake shi yayi kaza? Ka taɓa yi? Ka ɗauke mutane kuɗin su duka a Kano, kuma ka dawo ka ga mutane ga an ki a zaɓa Tinubu 2027. Mutumin da ya je court so 20, ya tafi asibiti so 28, yanzu ina yake? In zai tafi kuma baya ba vice president wanda yake cewa shi dan arewa ne, baya bashi, baya son wani dan arewa ma ya kusa da wajen, sai dai ya tafiyansa kawai, ya bar matarsa da ɗansa kawai su dinga mulki sai time da ya dawo. Kamfaninsa kawai ake ba duka contract, sannan kuma mu zo mu dabe shi. Kamfanin aka ba 15 trillion, kai kana da kunya har yanzu ka dawo ka ce a zaɓe shi? 15 trillion fa ya ba kamfaninsa shi kaɗai, ɗansa kuma ɗansa yana tafiya da kwambojin mota 10. Ka taɓa gani dan president yana yau kuma ana meeting ka ga dan president ya zo a cikin minister meeting kamar shi ma gwamnati ne shi ma? Ko ina kuma za a tafi da shi za a tafi. Matar ita ce shugaban kasa, sai ran da ya dawo ba wa vice president hand over, kuma mu sake mu zaɓe shi, mu zaɓi mutum ɗaya shi da iyalinsa a gwamnati. Wallahi Ganduje, ƙarya kake, ba za mu zaɓe shi. Baka isa ma ka samu wanda za mu zaɓa ba. Me ya kai muna? Ka taɓa fitowa a arewa ka yi magana ka ce wannan cutar da aka yi muna bai yi ba, kuma yadda aka ba da wani appointment bai yi ba? Ya za ka zo kuma yanzu ka gaya mana wani abu? Kai waye? Ai kai da pure water ba wani amfani a wajen. Haka muke kallon ka, muna kallon ka. Dama 2027 zo mu zubar da kai, duk kuɗin da ka ɗauka a Kano mu kai ka EFCC su tantance ka, saboda mun san aikin da kai a wajen kuma muna da takarda. Amma wai ƙarya ne ka ce ga wanda za a zaɓa, ba wanda ya isa ya za mu zaɓi wahala ba. Yunwa, wuta ta wuta, an ɗauke muna wuta so 28 tun da wannan mutum ya zo a gwamnati. Ministan zai je kawai yanke wuta, a ce wuta an ɗauke ta arewa kwana nawa, sannan ka zo ka ce mu zaɓe shi. Mun ki mu zaɓe shi. Ganduje, kada Allah ya sa ka yarda da mutane, kuma Allah kai mu 2027 kamin 12 mun riga mun kada oganka, sai dai ka mutu, wallahi ba zai dawo ba.